Masu sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wannan littafi da muke karanto muku, Zafin Kishi, wanda a yau muke cikin kashi na biyu. Kirjin ta ya doka da ƙarfi, tana shirin yin magana ya katse kiran. Ta ji kamar ta ɗora hannu a ta fasa ihu. Wannan wani irin ɗanyen hukunci ne? Ta ya zai ƙayyade mata lokacin samun lafiyar lalurar da ba ita ta ɗora kanta ba, kuma har ya makala igiyar aurenta da ita? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ta furta tana nemo lambar yayanta a wayarta. Tana kiran ta fashe da kuka ta ce, "Ya ce wa'adin kwana 7 ya bani idan ban warke ba a bakin aure na." Ya Sani ya ce, "Kwana 7? Lafiya a hannun shi take da zai bada wa'adi? Sai ka ce jahili? Lalurar ta same ki a gidan shi, ya aure ki lafiya lau, ya kasa ɗaukar nauyin maganin ki, kuma shine har da ma ƙa'ide lokacin warkewar taki. Wannan ai wulakanci ne." Ta ce, "Ni dai yaya ba wannan ba. Don Allah kawai a nemo min maganin, don Allah ni dai na samu na warke don na tsira da aure na." Ya ce mata, "To Hajara, abu da gaggawa haka fa kin san yana buƙatar kuɗi, don haka ya zama dole ki fito da su." "Ina na gansu yayi? Wallahi ba ni da su," ta faɗa tana kuka. Ya ce, "Zan turo a karɓi kayan, sai a duba a ga nawa za a samu. Lesuka zaki bayar?" Ta ce, "Amma yaya, kana ganin baba damuwa ne ta fitar da sutura ta ina sayarwa, gaba da me zan yi ado?" Ya ce, "To ba sai da lafiya zaki adon ba? Yanzu idan kin yi adon wanda kika yi don shi yana gudun ki, barantana ya ba, ina amfanin suturar? Idan ko kika warke zan muku ya daidaita, shi mai miki sababbi ne." Ta amsa a sanye. A ranar ta haɗa laces ɗinta guda biyar wanda su suka yi mata saura, ba ta ɗinka ɗin ba. Yaya aiko aka karɓa. Komai take a tafin hannun Suwaiba take, tana ganin duk sanda take fita tana kai abu, amma bata gane ko menene ba, don haka ta saka mata ido sosai. Washe gari ta aiki yaron gidan ya karɓo mata magani a wurin yaya. Wannan karan ma rubutu ne. Haka ta sha tana fatan samun sauƙi. Suwaiba kuwa a waya ta tambayi yaron inda Hajara ta aike shi. Ya faɗa mata. Sai ta ce za ta bashi 20,000. Duk lokacin da zai karɓo mata maganin na ya fara zuwa wurinta, za ta bashi wani. Idan ya karɓo mata sai ya zubar a hanya ya kawo mata wanda ta bashi. Ai nan take ya amince. Suwaiba ta sa ya samu mata tawada, dan ya faɗa mata ruwan rubutu ne. Ta sheƙa wa tawadar ruwa, kullum sai ta kulla a leda suke yadda suka tsara ita da shi. A ɓangaren Hajara san bata san ana yi ba, ita dai shan ruwan rubutun take zuciya ɗaya, tana fatan samun sauƙi kafin kwana 7 ɗin. Lokacin da aka yi kwana 5 duk sai ta shiga damuwa don bata san a halin da take ciki ba. Warin nan dai shi kaɗai yake jin shi, saboda haka shine zai tabbatar da warkewarta. Gashi yanzu ta wayar ma kamar ya ja baya da ita, idan sun gaisa sai dai idan ita ce ta kira shi. Tana so ta sani ta warke ne ko a'a, saboda haka ta kira shi bayan sun gaisa ta ce, "Alhaji, ina ta shan maganin dai." Ya ce, "To Allah ya sa a dace." Ta ce, "To amma ta ya zan gane na warke ko aka san haka bayan ka kawarce min? Kaga kai ne zaka tantance." Ya ce, "Haka ne, idan kwanakin da na baki sun cika ai zan zo inda kike." Kamar za ta yi kuka ta ce, "Idan kuma aka yi rashin sa'a ban warke ba shikenan fa na zama sakakkiya." Ya shiru yana sauke ajiyar zuciya, shi ma sai bayan furucin ya ji bai kyauta mata ba. Yana son ta, ya aure ta, kuma har yanzu ma yana jin son ta. Wannan lalurar ta ce kawai ta dagula masa lissafi. "Alhaji, ka yi shiru, kar ka yanke hukunci cikin fushi alhalin ba ni na ɗora kaina lalurar nan ba," ta faɗa a raunane. Ya ce, "Na janye furuci na, Allah ya baki lafiya." Ta ji daɗi sosai ta ce, "Na gode, Allah ya saka da alkhairi." Ya amsa da amin har suka ɗan taɓa hira. Bayan kwana 10 wata ranar Lahadi ya kira ta a waya ya ce, "Akwai wata gwaggona da za ta zo garin, za ta zo ta ganki, yanzu ya za kenan?" Ta ce, "To sai yadda ka ce." Ya ce, "Babu damuwa, ki dai dawo ɗakin ki ki zauna don kar a zargi komai, ni kuma Allah ya bani ikon jure zama inuwa ɗaya da ke." Ta sauke numfashi ta ce amin. Ta koma ɗakin ta ta yi wanka ta yi kwalliya. Bayan ta gama girki a ɓangaren ta, ta ɗauko kuloli ta kawo su kicin ɗin gidan. Suwaiba tana binta da wulaƙantaccen kallo don Alhaji ya sanar da ita dalilin shigowar ta ɗakin. Wajen 12 gwaggon ta zo ta gama cin abinci, suna zaune ana taɓa hira sai ga Alhaji ya shigo. Tun daga nesa gabansa ya fara faɗuwa, tana da halin da yakan shiga idan warin na ya buge shi. Sai dai abin mamaki, duk takun da ya ji yake yana kusanto wannan kamshin nata na amarci mai saka shi cikin shauƙi da son kasancewa da ita. Bai gaskata ba har sai da ya zauna dab da ita ya ji tabbas zahiri ne ba mafarki ba. Ita ma sosai ta ji daɗin yadda ya daure bai nuna mata kyama ba. Cikin ranta tana fatan Allah ya sa ta warke. Fira sosai suka sha da gwaggon wace duk su biyun suka gagauta ta tafi. Don kowa ya amayar da abin da ke cikinsa. Bayan ta tafi yana raka ta ya dawo ya tarar da su ba fa Hajiya da alama fa Hajara ta warke. Yau dai kam kalau na ji. Suwaiba ta yi murmushi ta ce, "Alhamdulillah, amma ko na yi muku murna." To me za ta jira? Ai sai ta tattaro ta dawo ɗakinta. Dama kwana biyun da babu motsinta duk ba daɗi. Kuma dama malamin ya faɗa min in dai an yi wannan ciwon cikin to alamun waraka ce. To ganin ba ku yarda da ni ba shi yasa na zuba muku ido. Alhaji ya ce, "Ikon Allah, kenan tun a ranar mata warke. Lalle na yarda a rashin tayi akan bar arha. Mun gode uwar gida ran gida." Ta gaban goshin Shamsu, Hajiya ta yi wata bazawarar dariya tana bin bayan shi da kallo. Sai da ta ga shigewar sa sannan ta tashi ta shiga kicin.
A zanin ta fito da wani abu ta buɗe kulolin Hajara, tuwon shinkafa ne miyar kuɓewa. Ta juya ban a cikin miyar, ta saka hannu ta jujjuya, ta rufe ta fice bayan ta wanke hannu da tas. Ta ce, "Kin gama da kashi na farko, saura na biyu. Hajara ba za ki sake doguwar rayuwar farin ciki a gidan aure ba, dan bata cancance ki ba." Alhaji yana shiga ɗakin ta miƙe tsaye, sai suka tsaya suna kallon kallo. "Kin warke?" "Na warke." Suka haɗa baki wajen faɗa, sai da suka yi murmushi. Ya ƙara sa ya rungume ta ce, "Kin warke, alhamdulillah." Ta ce, "Da gaske yanzu baka jin warin?" Ya ce, "Wallahi kamshi nake ji, wannan kamshin naki mai daɗin shaƙa." Ta ce, "Alhamdulillah." Sai ta fara hawaye. Ya goge mata yana cewa, "Ai ya wuce, komai ya zama labari. Ki kwaso kayanki daga can, ko kuma bari na je na karɓo saƙona na da sai na taya ki. Dan bana so ki gaji, kin san yau akwai sabon amarci." Duk suka yi dariya. Yana fita ta kira yayanta cike da farin ciki, ta shaida masa ta warke tas, ya taya ta murna. Sannan ta fito ta shiga kicin ta ɗauko sauran tuwonta, ta shiga ɗaki ta ci tas ta cinye. Don ta daɗe bata cika cikinta irin na ranar ba, saboda damuwa tana hana ta cin abinci, yanzu kuwa ji take ranta fes. Da daddare ta sake tabbatar da warkewarta, don ku sosai suka sharɓi roman soyayya da Alhaji yana ta yabanta, musamman da ta tashi kansa da shi Umar Humra. Shi ko yadda ya saki jiki da ita sai ka rantse ba shi ke gudunta da kyamarta ba kwanan baya. Lafiya lau suka gama ranakun kwananta, kwanan Suwai ya shiga ranar da girki ya dawo kan Hajara, duk sai shirin ta ya wargaje sakamakon jinin da ya yanke mata da daddare. Haka dai ta gama ranakun kwanakinta, wanda a ranar ya ɗauke, har ta yi mamaki don al'adar ta kwana 5 take bata kawo komai ba kwa. Ranar girkinta yana zuwa jinin ya dawo. Haka ranar da ta bar kwana ya ɗauke. Ita a halittar ta ma ba duk wata take yin al'ada ba, saboda tana da matsala a mahaifarta. Don haka wannan rikicewar jinin ya sa ta zuwa asibiti, saboda ta fara ganin damuwa a fuskar Alhaji, kuma ba ta son abin da zai ruguza farin cikin da suke ciki. Magani aka rubuta mata take sha, amma a banza man kare, dan babu wani abu da ya canza. Don tana yi wa matsalar kallon mai sauƙi har ta fara ɗarsa mata tunani. Don Alhaji ya ƙorafi, ƙarshe ma sai ya ce mata in dai ta san tana al'ada ta dinga zamanta a ɗakinta kawai. Sai da suka wata ɗaya haka babu abin da ya canza. Zuwa lokacin ta tabbatar da ta shiga wani sabon ƙalubale ne. Zaune take a ɗakin shi, shi yana kwance a gado, ita tana gefen gadon, fuskar sa kicin kicin kamar bai taɓa dariya ba. Saboda a yanzu an kai matsayin da ko kallon Hajara yayi sai ya ji ɓacin rai sosai da tsanarta. Da muryar kuka ta ce, "Alhaji, yanzu haka rayuwar auren mu za ta ci gaba da kasancewa? Shikenan dan lalura ta same ni sai ka juyin baya? Ka fi san ba ni na ɗora kaina ba, na fi ka shiga damuwa." A fusace ce, "Don Allah ki tashi ki fice min daga ɗaki. Kai ni dai na asarar kuɗi na wallahi. Ko sadaki na ban gama mora ba, ashe kura aka rufe min da fatar akuya. Kin san ko kotu na kake Hajara sai an biya min haƙina? Kin san ke ba lafiyayya bace ba, kina da lalura kala kala, kika bari na aure ki ba tare da kin yi mini bayani ba. Kin cutar da ni." Ta share hawaye ta ce, "Wallahi Alhaji, komai a gidan ne ya same ni. Ni lafiyayya ce, kuma irin wannan a hankali ake bin komai. Ban ji daɗin furucin ka ba na cewa na cuce ka. Allah ne fa ya ɗora min, kuma zan nemi magani zan warke." Ya ce, "Wannan ke shafa, ki warke ko ki dawwama haka zaɓin ki ne. Ni dai duk lokacin da na wayo yake to fa tabbas komai zai iya faruwa. Dan ba zai yi a ce ko wata 2 ba mu rufa da aure ba kina ta tsoro da cututtuka kala kala. Ba zan lamunta ba sam wallahi." Ta ce, "Zan nemi magani, amma sai dai na Hausa, tunda na asibitin yaƙi, sai dai ina buƙatar kuɗi." Bata ƙarasa ba ya ce, "Tashi ki fita don Allah, wallahi sisi ba zan sake baki da sunan neman magani ba. A banza nake samun kuɗin." Ta tashi a sanyi ta koma ɗakinta. Zama ta yi ta fara kuka a hankali har yayi tsanani sosai. Ta yi mai isar ta, sannan ta ɗauki waya ta kira wata ƙawarta don neman mafita. Kaf suturinta ta siyarwa da yayanta wajen neman magani, yan saura dan kako kawai, kuma maganin yaƙi aiki. Shi yasa take so ta canza wani maganin ko za ta dace kafin sauran kuɗaɗen hannun ta salwanta ta rasa tudun dafawa. Ringin ɗaya biyu Fatima ta ɗauki waya, suka gaisa suka taɓa fira tana tsokanar ta da amarya. Amarci ya ɓoye ta. Hajara ta ce, "Fatima, ina amarci yake? Ni da ake ƙoƙarin raba hannu da gidan ma." Fatima cike da son jin gulma ta gyara zama ta ce, "Habawa, ƙarya kunne na da ya ji wannan maganar. Dama a duniya akwai ranar da kishiya za ta firgita ki, ke ce fa Hajara." Hajara ta ce, "Fatima, mu bar wannan maganar don Allah. Ni dai yanzu mafita nake nema." Ta bata labarin rayuwarta a gidan tsaf. Fatima ta ce, "Lalle ruwa ya dake babban bargo. Reshi ya juye da mujiya." Hajara ta haɗe gidan kamar tana kallon ta kafin ta ce, "Ni ce mujiyar? Wani wace iri Hausa ce? Idan shi mini mutunci zaki ki faɗa min, sai na nemi wata mafitar. Gari da yawa ma ya baya cin kansa ba." Fatima ta ce, "A ƙawata, ai tuba abin taya murna ne, duk da dai an ce kowa ya tuba don wuya ba lada." Hajara ta ransa ido tana jin zafi a zuciyarta, amma bata yi yunkurin kashe wayar ba, don ta tabbatar Fatima ba za ta rasa maganin matsalarta ba. Mahaifiyarta malamar Islamiyya ce kuma tana haɗa magungunan karya sihiri masu inganci. Fatima ta ce, "To yanzu ya za a yi? Zan faɗa mama sai ta haɗa miki, sai ki zo ki karɓa, ko aiko miki za a yi?" "A aiko min ɗin dai, ko na aiko wani ya karɓa mini," ta faɗa da sauri don ba ta son haɗa idanu da maman, saboda tana ganin kamar duk Fatima Sai ta bata labarinta, wanda ta san ko ta bata maganin za ta iya Allah wadai da halinta na baya. Fatima ta ce babu damuwa, gobe za ki je ni. Hajara ta ce kuɗin fa nawa ne? Ta ce babu matsala, kayan aikin kawai za a siya ai. Mama ko kyauta za ta siya miki, idan an yi zan kira ki. Ya mata godiya suka aje waya, da na jin sauƙi a zuciya, duk da ta san yanzu ban tsaman labarin ta cikin gari ba zai zama abin mamaki ba, saboda sarai ta san halin ƙawarta ta da san jin sabon labari kamar yar jarida. Ga surutu a dai inda ta zauna. Amma in dai za ta samu ta warke ta zauna da mijinta lafiya, wannan ba wani abin damuwa ba ne ba. Washe gari da azahar Fatima ta kira ta ta ce ta aiko a karɓar mata. Hajara da farin ciki ta ce har an yi? Ta ce an yi tun jiya, na faɗa mata ma, ta ce za ta koya miki ki dinga yi da kanki. Sai kuma na ga ba lalle kin iya ayoyin ba. Shine kawai na ce ta dinga yi miki din zai fi ko? Hajara ta ce babu komai, ado ɗaya ne, na gode. Ta ɗauki waya ta kira yaron gidansu Ibrahim, ta yi masa kwatancen gidan da zai karɓo mata. Ta so a ce da ya dawo ya kira ta a waya ta leƙa ƙofar gida ta karɓa, bai haka ba. Sai gashi ya shigo falon kai tsaye da leda a hannunsa. Tana jin muryarsa suna gaisa da Suwaiba ta fito. Ya miƙa mata ta karɓa, tana miƙa mata ta ce Ibrahim, ga kuɗin babur. Sai ya ce mata aha ba anti, ki bar shi wallahi, ai gidan ma babu wani nisa, kuma ma kun wuce haka a wurina. Ta ce ma gobe za a karɓi wani. Hajara ta ce to na gode sosai. Ya fice. Tana shirin shiga ɗaki Suwaiba ta ce ki dai gama kama kamanki, wa'adin da na ɗibar miki yana cika, ko malamai kike kwaɗawa a kwano kina ci sai kin bar gidan nan. Hajara bata ce komai ba, ta shige ɗakinta ta kira Fatima a waya ta sanar da ita duk yadda za ta yi da shi. Da tashi ta tana ji kamar matsalar ta ta kusa zama tarihi. Suwaiba ta shiga ɗakinta ta ɗauki waya ta kira Ibrahim. Ranta ɓace ta ce Ibrahim, da alama ka gaji da zama a ƙarƙashin mijina ko? Cikin rashin fahimta ya ce Hajiya, menene ya faru? Ta ce ban sani ba. Har Hajara ta ci gaba da aikenka baka sanar da ni ba, ba dan yau na kama ku ba? Ya ce ai baki ce duk sanda ta aike ni sai na faɗa miki ba. Shi yasa Hajiya, kuma yau ne ma kawai ta fara aiken nawa. Suwaiba ta ce to idan ka karɓo na goben ka tsaya waje, zan aiko Saudat ta kawo maka wani ka musanya. Ka bata nawan ka bawa Saudat wanda ka karɓo ɗin. Ibrahim ya ɗan yi jin gana ya ce to. Ta ce wallahi idan wani ya ji maganan nan ko kuma ka saba min sai na san yadda na nisan taka da Alaji. Ya ce yi haƙuri Hajiya, ba zai faru ba ma haka insha Allah. Wace gari kuwa yana karɓuwa suka yi yadda suka tsara, aka ba Hajara ruwan kullalle a leda ta yi amfani da shi. Tsawon sati ɗaya ana yin haka, wanda idan da ba a yi hakan ba da tana ta warke. Mama ta yi mamaki da ta ji wai matsalar ƙara ƙaimi ta yi, saboda haka ta ce ya kamata ta dinga yi da kanta a gani. Hajara ta shirya ta je gidan suka tattauna, ta ba ta kayan ta koya mata yadda za ta yi. Bayan ta biya mata ayoyin sosai, ta kuma yi mata rikodin a wayarta saboda ta rige sosai. Tana koma gida ta zauna ta yi kwana 3 da fara ta fara jin salama a zuciyarta, har kuncin da take ji duk ta ji yana ta raguwa. Suwaiba tana lura da duk wani motsinta, saboda haka ta gane kullum da safe sai ta zo ta ɗauki kofi da roba mai faɗi a kicin ta shige ɗakinta. Ta rasa me take, don haka yau bayan Hajara ta shiga ta je a hankali tana leƙenta ta windo da ke bayan ɗakunan. Nan ta ganta zaune da ganyen magarya da ruwa ga Alkur'ani a kusa da ita. Tana daka ganyen magaryar da wasu ƙananan duwatsu. Suwaiba ta koma da baya tana dafa ƙirji. Dan ta yi zaton Hajara haƙura ta da neman magani. Ashe ita canza taku tai. Ta dawo ta ci gaba da leƙenta har ta gama komai tas. Ta jinjina kai tana haki kamar wacce aka yi mata babban laifi ta ce idan kin san wata baki san wata ba. Hajara wallahi don nacin ki sai kin bar gidan nan. Ta koma ɗakinta ta zauna tana jiran dawowa Alhaji. Da daddare Alhaji yana dawowa sai bata shiga ɗakin sa ta aro damuwa ta yafa fuskarta. Wanda hakan yasa Alhaji tattara hankalinsa akan ta ya ce uwar gida sarautar mata, lafiya dai na ga yanayin ki babu daɗi. Don a yanzu ita ce ta gaban goshinsa har lallaba ta yake, tunda ita ke bashi wurin fakewa, kuma mace ce mai rowa a shimfiɗa. Ta yi ta fankama ko ta fake da hakan ta dinga shigo da bukatunta na kuɗi marasa dalili. Wannan yana ɗaya daga cikin dalilin da yasa ya ƙara aure, sai kuma gashi bai yi dacen samun lafiyayya ba. Shi yasa dole dai ya dawo ɓangaren Suwaibar. Da alamun damuwa ta ce Alhaji, wani abu na gani yau wanda ya firgita ni. Wala na so barin maganar a ciki na sai na ga yin hakan tamkar rashin amanar ka ne. Ba zan so a ce da saka hannuna a cutar da wani ba. Barantana kuma mijina. Bango abin jingina ta sanya idaniya na. Alhaji Shamsu ya ce tafi kai tsaye madan, me kike so ki ce? Ta sauke ajiyar zuciya tana gyaran murya sannan ta ce Alhaji, ba na son shiga tsakaninka da matarka, kaga dai sam ƙarin aurenka bai dame ni ba, tunda ban ga ta inda ka tauye min haƙi ba, saboda haka ban ga dalilin da zai sa amaryarka ta tsone mini ido ba. Cikin ƙaguwa ya ce ai duk na san wannan, na yarda da kyakkyawar zuciyarki. Ta ce to Alhaji, dama cikin kwana biyun nan ne na lura kullum sai Hajara ta ci kwalliya ta fita. Ni ne zaton ma ko biki suke a danginsu, sai kuma na lura na kwananta sai ta jiƙa zoɓo a kofi ta shiga da shi ɗakinta. Ban kawo komai ba dan a zato na sha take. Yau ta fita tun safe lokacin na aiki Saudat. Da ta da take ce mini ta ga ta Hajara ta shiga motar wani a bakin titi sun tafi. Motar wani? Alhaji ya tambaya zabure. So ba ta ce kai ko Alhaji ina baka kana roƙo? To ai ba wannan ba ne abin mamaki, bayan ta da yamma ina kicin. Ita kuma ta zo shiga na lura bata san ina ciki ba. Sai na ji tana cewa wala kullum da soɓan nake amfani kuma har yanzu bai gane ba, shi da jikina ai sun yi sallama. To ina ga da ta shigo ta ganni sai ta firgita. Alhaji ya ja numfashi ya fesar da huci mai zafi. Suwaiba ta ce sai ta jikina ya sanyi.
Tunda ta zo gidan nan nake ta ƙoƙarin janta a jiki, amma ganin bata sake da ni ba, sai ma kallon raini da take min, sai na jingine ta gefe, tunda kaga ba sa'a ta bace, kan raini ya shigo. Alhaji ya ce haka ne. Ta ci gaba da cewa to sai ne nufin na je na bata shawara mu kashe mu binne, kar wanda ya ji ko ya gani. Na so na ce mata ta bar wannan hanyar, ko mace bata da aure wannan ba mutuncin ta ba ne. Na sallama a ƙofar ɗakin ta, shiru bata amsa ba. Na tura na ji ƙofar arfe, amma sai na ji tana ta kiran sunanka. Ne zaton ko waya take da kai, na kira ka na ji ta shiga ka ɗauka. Ya ce shi ne kiran da kika yi mini kenan ɗazu, kika ce mistake kika yi? Ta gyaɗa kai alamar haka ne. Sannan ta ɗora, to zuciyata sai ta kasa nutsuwa, shi yasa na zagaya ta baya na leƙa don na ga abin da take yi. Ta fara masu ƙwalla ta ce Hajara na gani baje a tsakar ɗakinta da wata roba a gabanta da ruwa a ciki, ga wasu ganyayyaki da wasu duwatsu. Kana musu kallo ɗaya dai zaka gane kayan sihiri ne. Babban abin tsoron ta kafa kai a ruwan tana ta kiran sunanka. Alhaji, ina tsoron ta kassara mini kai. Yau idan ta mallake ka ragama gidan nan ta koma hannunta, ai na san shan ruwa na a gidan nan ya ƙare. Ta kaɗa ni waje ta mayar da 'ya'yana marahin ƙarfi da yaji. Tana kaiwa nan ta fashe da kuka sosai, hankalin Alhaji ya tashi. Ga wani tsoro da ya shige shi. Tashi da sauri zai fita, so ya bata riƙo hannun shi ta ce ina zaka je? Ya ce zuwa zan yi na sauƙe mata mana, wannan ai babbar annoba ce a gidan nan. Suwaiba ta ce a'a, idan ka sake ta a yanzu ai baka da hujjar furta baranta na nunawa. Idan ka ce ta wuri na ka san wannan babu wanda zai yarda, tunda ni kishiyarta ce, kuma kai ne kawai kake da tabbaci akan zuciyarta banda sauran mutanen gari. Saboda haka ina baka shawara ka tsaya ka kama ta da hujja dumu-dumu kafin ka zartar. To masu sauraro, bara mu dakata a nan kafin mu da mu dora daga inda muka tsaya. Nake mai ƙara tuni kan cewar ga wanda bai danna subscribing ba cikin wannan tasha ta Sabuwar Mujalla, a taɓa subscribing, a taɓa liking tare da latsa alamar ƙararrawar sanarwa domin zuwan shirin mu da gaggawa gare ku idan mun ɗora. Da wani nabilansi nake mai cewar bisalam, mun gode.